Babban malami a ɗariƙar Tijjaniya, Profesa Ibrahim Ahmad Maqari, ya magantu a kan dambarwar da take faruwa a makarantar Abubakar Tafawa Balewa University da ke garin Bauchi, inda ya bayyana wani bidiyo da ya kalla na babban limamin masallacin Madina, inda ya bayyana wannan littafin a matsayin hujja, inda ya karkasa waɗanda suke kiran kansu Ahli Sunna gida-gida. Duk da cewa babban malamin bai kira sunan Profesa Mansur Isa Yelwa ƙarara ya yi maganarsa a kan mambari ba, sai dai ya yi maganganu waɗanda suke nuna tabbas cewa da irin masu halin Farfesa Mansur Isa Yelwa ɗin da su Farfesa yake wannan magana, inda ya ce irin waɗannan mutane suna kiran kansu da Ahli Sunna ma suna saɓawa abubuwan da sunna ta koyar, suna ƙyale masu hannu da shuni da kuma masu gwamnati a hannunsu suna yin abin da suka ga dama, amma suna tirsasa al'umma dole sai sun bi ra'ayinsu. Waɗannan mutane za su iya yaƙar duka wani musulmi akan bai bi ra'ayinsu ba. Inda daga cikin kalaman na babban malami ya kira ɗalibai da su shiga ƙungiyoyi na makarantu domin su tabbatar da cewa ba su ba wa waɗannan mutane dama sun ci karensu babu babbaka a irin waɗannan makarantu ba.
Ba abin da ke gabansu sai su sami mulki, kuma za su iya karɓan kowa, su zauna lafiya da masu mabambantan fahimta da su, matuƙan ba za ka ba su matsala wajen isansu zuwa ga mulki ba. Wannan limamin Madina ne yake faɗin wannan. Matuƙan ba za ka ba su matsala wajen isansu zuwa ga mulki ba. Ba ruwansu da fahimtanka na addini, ba za su takura ka ba, ba za su tsangwame ka ba, ba za su matsa maka akan fahimtanka na addini ba, matukan akan ijtihadin wasu daga cikin magabata ka ginu kake abin da kake yi. Yace to akwai kuma wasu da ake ce ma as-sururiyya, as-salafiyatu sururiyya, salafiyya sururiyya. Su kuma da suka ƙulla sai suka zama suna son mulkin, kuma suna son dole a bi su a fahimtansu ta addini. Fahimtarsu ita ce kaɗai fahimta, duk fahimtar da ta saba da fahimtarsu ɓata ce, za su yaƙe ta. Kuma a lokaci ɗaya suna son mulki. Saboda haka suka ta faɗa da sarakunan Larabawa da masu mulkin Larabawa, ke ta kama su ana kullewa. Ya ce to akwai kuma salafiya ta uku, ya kira ta as-salafiyatu naf'iyya al-muntafi'a, ɗan neman kwabo, ɗan neman dala hannun gwamnati. Ko da yake a nan mu mun fi sanin su da madakhila, as-salafiyatul madkhaliyya. Ita kuma kashi ta uku ce. Ita kuma abin da su kuma abin da ke gaban su shine mai mulki yayi komai ba komai, ba ruwansu da mulkinsa, ba ruwansu da kujeransa, ya yanka 1000 ya ƙona 100, ba ruwansu. Amma talaka, talaka mutanen ƙasa dole su yi fahimtar addininsu. Fahimtar addininsu ita ce kaɗai fahimta. Dole a bi, in baka bi ba sunanka ɗan bid'a, sunanka mariki, in baka yi hankali ba ma sunanka mushriki. Dole fahimtar su ce kaɗai fahimta a addini, sai an bi ta harfiyan. Sannan aka bauta wa Allah, sannan aka yi addini karɓaɓɓe wajen Allah. In ji Salih bin Awad al-Maghamisi, limamin masallacin Madina, ya ce tun tasowar shi shi dama duka waɗannan uku ba ruwan shi da su. To mu ma yanda ba ruwan shi da su, haka mu ma ba ruwanmu da su. Dan haka abin da nake so in faɗa muku, ku ƙara mai da hankali ku shiga jami'o'i. Ƙara mai da hankali ku shiga jami'o'i, ku yi karatu, ku ƙara yawa, kuma kar ku shiga da label a sunan wai 'yan ɓangare kaza. Ku je ku masala musulunci, addinin Annabi Muhammad na gaskiya, mai wanda ya yadda cewa ana ma ijtihadi ai kuskure a sami lada. Wannan addinin, wannan karantarwan, wanda ya yadda cewa duk wanda ya ginu akan wata fahimta wacce tana da asali a addini, a ba shi dama ya addininsa gwargwadon fahimtarsa. Ku jawo ragowar sauran musulmi.
Kar ku ware kanku. Kar ku ware kanku. Ku jawo sauran musulmi. Ku yawaita da su.